Subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasabaicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi wa Ubangiji Allah ta'a, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu kan aqidan sunna. Ya Allah, ka sa mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ubangiji Allah, muna roƙonka a ran da za mu mutu ka kashe mu Ahlus sunna. Ya Allah, muna roƙonka in kiyama ta yi ka sa mu tashi gabanka Ahlus sunnati wal jama'a. A bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya mai yawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga rana mai albarka, lokaci mai albarka, tare da huskoki masu albarka, cikin kuma wata mai albarka. Muna cikin watan Shawwal. Yau ranar Lahad, watan Shawwal yana da kwana daidai 8. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1446. Wanga lissafi na Ahlus Sunnati wal Jama'a Hilal Committee, wanda yake ƙarƙashin jagoranci Hajj Umar Imam. Chairman wanga Hilal Committee shine Sheikh Zakariya Ado. To Ubangiji Allah ya kiyaye su musu jagoranci. Bayan Allah, hijiran manzo Allah kenan da ya bar Makka zuwa Madina, yau zaman mu ga shekaru ɗaya 1446, miladiyan Annabi Isa 2025. Muna cikin watan April, shi ma kwana ɗaya ɗaya shida. Ga mu masallacinmu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith, don gabatar da darasi na tafsirin Alkur'ani. Abinda muke roƙon Allah farko shine cikakken ikhlasi. Ya Allah, ka azurta mu da ikhlasi. Ya Allah, ka ba mu ikhlasi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, duk sanda muka fara ibada, ya Allah, ka muna wato gamunkatari da ikhlasi tun daga farkon ibada har ƙarshen ibada. Ya Allah, ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, muna roƙonka bayan ikhlasi, ya Allah, ka dora mu akan tafarkin sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba mu da wani abin da muke biyayya da shi, ba mu da wani abin da muke kwaikwayo da shi sai sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Ubangiji Allah ke gaya muna, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah da kansa ya ce in dai kuna neman ibada ko kuma kwaikwayo ko kuma a tafarki da zai sa ni Allah in yadda da ku, ku kare ku samu sakamako mai kyau, ku samu gidan aljanna, ibadan ku, ku zauna duniya lafiya, ku kare lafiya, to laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah, manzo Allah ya bar muku kyakkyawan kwaikwayo. Kisa duk wanda zai wani abu ya tambaya, ya manzo Allah yayi, ya manzo Allah yayi, me manzo Allah yayi, me ya fito wurin manzo Allah? Ba tambayar na wani she manzo Allah. Na manzo Allah ne kawai ya kare. Manzo Allah ya ishe mu. Allah ya masa shaida ya ce wa in tuti'u tahtadu, in kun bi shi to shiriya kenan. Kuma ba zallan shiriya guda ba fa. Shi yasa Allah ya kawo shi tahtadu, shi ya kawo shi siga ne na me? Na mudari, bi ma'ana yufidu al-huduth wa tikrar, bi ma'ana hidayan zai ci gaba da hidaya kenan. Ka kama kenan har a kai tashin kiyama. In Allah ya tambaye ka kai wa kai ma biyayya, in ka ce manzo Allah, shi ce to shine jagoran wangarana. Shi Allah zai ba shi dama ya buga ƙofar gidan aljanna. In an buɗe ƙofar gidan aljanna, manzon Allah in ya buga ƙofar gidan aljanna ya kwankwasa, sai a ce masa wane ne? Ce ni ne Muhammadu. Sai aljanna ta ce an gaya muna tun da aka halice mu kama buɗe ma kowa shi kai. Shi sa Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu. Shi sa manzon Allah ya ce man ata'ani, man ata'ani, ni wanda ya min biyayya, Manzo Allah ya ce kai sai aljanna zai shiga.
Allahu Akbar.
Shehu Tijani ya ce manzo Allah ya ce man ata'ani dakhala aljanna, shi ma man ata'ani, shi ma wanda ya bi shi dakhala aljanna. Da manzo Allah ya ce wa man asani, wanda ya saba min dan wuta ne. Shehu Tijani ya ce ni ma wanda ya saba min dan wuta ne. To kaga shi kullum yana takara da Annabi Muhammad ne. Kun gane? Da manzo Allah ya ce Ali ibn Abi Talib je ka zauna gida, sai Ali ya ce a'a manzo Allah yi hankuri bari in bi ka mu je yaki, munafukai na magana an son magana yayi yawa. Sai manzo Allah ya ce Ali fitar ka munafukai, baka san ka zama miri Harun ga Annabi Musa, bi ma'ana ka zama yanda Haruna da Annabi Musa suke, kai ka zama mi Haruna, illa annahu la nabiyya ba'di, amma ka saurara babu annabi bayana, Haruna ba annabi amma kai babu annabi ba ne. She kuma Shehu Tijani ya ce ni ma haka ne, Aliyu Harazimi shi ma Haruna nake. To in ana neman kafiri da Shehu Tijani da Sheikh Dr. Abdulaziz, wane ne kafiri? Shehu Tijani ne kafiri. Shi yasa mun kama aunawa da Shehu Tijani da Dr. Idris, wane ne kafiri? Ai sun ce wai ya mutu kafiri ko? Yanzu za mu tabbatar wane ne kafiri.
Allahu Akbar.
Duk sanda dama ta bayar sai mun nuna kafiri. Duk sanda dama ta bayar. In ji Ahmad ibn Muhammad ibn Siddiq al-Ghumari. Ahmad ibn Muhammad ibn Siddiq al-Ghumari sufi, malamin ba sufi ne, dan wani Shehu Tijani, dukan su hanyar su guda. Ba sufe shi ma ba sufe, ya yarda da kutubanci komi dare. Maghribiyan mu'adiyan li ahli sunna. Gumari makiyin ahli sunna. Gumari bai son sunna. Yanzu haka mun ga Gumari na jin haushin mu, da haushin mu ya mutu, mu ma ba mu son shi. To amma ku ji abin da ya fari kan Shehu Tijani. Yace wa ba'du. An tambaye shi a labarin Shehu Tijani, ya ce ga Shehu Tijani. Shi ce fa Ahmad Tijani laysa indana ma'dudan min al-muslimin. Fa Ahmad Tijani laysa ma'dudan indana min al-muslimin fadlan an yakuna min al-awliya, bal huwa akbar dajjal arafathu al-ummah al-muhammadiyya min al-bi'thah an-nabawiyyah ila yawmina hadha, wa huwa akbar mudillin wa afjar fajirin بلي به هذا المغرب المنكود لسوء حظه. ولو أطلقنا عنان القلم في ذكر فجوره وكفره والدلائل القاطعة على ذلك لأسمعناك العجب العجاب. Kai kanka tun ba fasara ba ka san an dora mai kaulasa. Barin sake fari don su nakala. In ji Ahmad Al-Ghumari ya ce fa Ahmad Tijani laysa indana ma'dudan min al-muslimin fadlan an yakuna min al-awliya, bal huwa akbaru dajjalin arafathu al-ummatu al-muhammadiyya min al-bi'thati an-nabawiyyah ila yawmina hadha, wa huwa akbaru mudillin wa afjaru fajirin بلي به هذا المغرب المنكود لسوء حظه. ولو أطلقنا عنان القلم في ذكر فجوره وكفره والدلائل القاطعة على ذلك لأسمعناك العجب العجاب. In ji Gumari basufe dan tarika ya ce kun ga Ahmad Tijani, in ji Gumari ya ce laysa indana ma'dudan min almuslimin, ya ce ba mu ƙirga shi cikin musulmai, ba musulmi ba ne. Fadlan an yakuna ma'al awliya, ya ce ba musulmi ba ne balle har a ce waliyi ne, ba waliyi ba ne, makaryaci ne, in ji Gumari. Yace bal, ya ce to ga ma yanda yake. Muka ce Gumari, in ce Tijani ba musulmi ba ne, ba waliyi ba ne, menene? Yace akbaru dajjal. Yace dajjal da manzo Allah yayi bayanin nan, Shehu Tijani dajjal ne kuma babba. In an ce dajjal, tantirin makaryaci, zindiki, arne, mushriki. Sai ce arafatul ummatul muhammadiyya, ya ce tunda aka yi al'umman manzon Allah ba taba sanin dujal makaryaci tsinanne kamar Shehu Tijani, in ji Gumari. Yace min al-bi'thati nabawiyya, tunda aka aiko manzon Allah ila yaumina hadha, har yau da nake bayanin ga, inji Ahmad al-Ghumari. Yace wa huwa akbaru mudil, ya ce tunda aka samu masu batar da mutane cikin al'umman manzon Allah ba irin Shehu Tijani, ya fi batar da kowa a cikin al'umman manzon Allah. Wa afjaru fajirin, in ana neman fajiri dan iska na ƙarshe shine wa? Yace buli hadal maghrib, ya ce muna cikin Morocco A taba fajiri cikin Morocco kamar Shehu Tijani ba. Sai ya ce walau atlaqna anana alqalam, ya ce da za mu doki kalami mu fara rubutu kan mugun aikin da yayi, ya ce da kun ji mamakin da she kun fari kun mutu. Yana daga cikin mamakaiyan tun ban fara tafsiri ba.
Allahu Akbar.
Abin da yasa Amal Gumari yayi wannan magana, kuma dan shi ne ba sufe, sai ya ce Shehu Tijani ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani shafi na 100 ya ce fa akhbarani awwalan, in ji Shehu Tijani ya ce manzo Allah ya gaya min da farko bi anna al-marrata al-wahidata minha, ya ce in ka karanta salatul fatihi so guda ta'dilu min al-qur'ani 6 marrat, daidan in ka karanta Qur'ani so guda baka samu lada she ka karanta Qur'ani so shida, she ka sauke Qur'ani 6 times sannan ka samu ladan salatul fatihi guda.
Dole.
Ka san Gumari ya gaskiya ko? In ji Shehu Tijani wai Qur'anin ku ga Qur'ani ina wa ake da Qur'ani kawo. Akwai ɗan gane ba su fahimta shayi gwari-gwari, wani ya bani Qur'ani. Ku duka da Qur'ani na. Ana tafsiri ba Qur'ani hannunku. To ga Qur'ani da kyau. Kun ga Qur'ani kenan. Kun ga Qur'ani. Ai sun ce wai Dr. Idris ya mutu kafiri. To za mu bayyana da Dr. Idris da Shehu Tijani wane ne kafiri.
Dole.
Kun ga Qur'anin nan? Kun ga Qur'ani? Ai kuna ganin shi.
Eh.
To za ku ga matsayin shirin Shehu Tijani. Shehu Tijani ya ce Qur'anin ga manzo Allah ya ga mai inji shi. Ya ce bi anna al-marrata al-wahida minha ta'dilu min al-Qur'an. In ka karanta Allahumma salli ala Muhammad al-Fati lima uglika so guda ka sauke, baka samun ladan shi sai ka sauke Qur'ani 6000 times. Bi ma'ana wanda ya sauke Qur'ani sai ka sauke Qur'ani 6 times. Sai wanda zai sauke Qur'anin ga ɗaya, biyu, uku, fudu, biyar, shida, sannan ya samu ladan wanda ya salatul fati guda. In ji shi ya ce thumma akhbarani thaniyan, ya ce shi manzo Allah ya komai kuma ce mai almarrata alwahidata minha, in ka karanta salatul fati so guda ta'dilu min kulli tasbihin, tana daidai da kowane tasbihi da Allah ya sauko da shi duniya tun daga zamanin Annabi Adam har kan manzo Allah, kowane tasbihi waqa'a fil kauni da ya tabbata a cikin nan duniya, wa min kulli dhikrin, kowane zikiri salatul fati ya fi ƙarfin shi da zikirin da manzo Allah ya ce afdalu ma qultu wa ana wan nabiyuna min ba'di. Manzo Allah ya ce duk abin da zikirin da yafi ƙarfi kowane zikiri wanda yake ni da annabawan da suka zo bayana muka shine me? La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Inji Sheikh Ahmad Tijani ya ce salatul fati yafi ƙarfin wannan. Wa min kulli du'a'in yafi kowane addu'a, duk wani addu'a, addu'an annabi Adam, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Yace salatul fati yafi shi. Addu'an annabi Yunus, wa dhannuni idh nada rabbukum wa dhannuni إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يتيفنا. Sannan kuma da addu'a wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-dur wa anta arhamur rahimin. Yace yafi wannan. Ya fi addu'an da Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya fi addu'an da Ubangiji Allah ke gaya mana rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wanga shine addu'an da yake yafi ƙarfin shi. Yace duk ne karanta salatul fati yafi ƙarfin wayannan addu'o'in da nake ambatan gargacin Qur'ani. Sannan ya kuma ce addu'an babba ne ko karama, wa min alqur'ani, shi kuma komo ya jira ma Qur'ani. Yace in ka karanta salatul fati so guda yana daidai da wanda ya sauke Qur'ani so ɗaya ɗaya 6000 times. Cikin Jawahirul Ma'ani gashi shi ya faɗi. Yanzu a ce wanda ya karanta salatul fati maganar su Muhammadul Bakari Yana daidai da maganan Allah, ba samun ladan salatul fati guda sai an sauke na Allah 6000 times. Akwai kafircin da ya kai wannan? Wanda ya wannan maganan da Sheikh da kuma Dr. Idris, wane ne kafiri? Shehu Tijani ne kafiri. Dan na san Sheikh Dr. Idris zai tayar wannan magana. Yasa kuna son ku gane wane ne kafiri, ku zo mu ga muku kafiri. Kadan kenan da yawa, in Allah da na zo in saura. Yau yanzu na yi batun shi, na buɗe da Shehu Tijani, na sauke kuma da Ibi insha Allah. Bayan babu shakka har ila yau muna tare da suran nan tamu, Suratul Nahl, inda Ubangiji Allah ya buɗe wannan suran nan da raddi, ya ce ata amrullahi fala tasta'jilu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. الله أكبر.
Allahu Akbar.
Ubangiji Allah ya buɗe da sura ya ce ata amrullahi fala tasta'jilun. Ina jin mun iya bayani daidai misali har Allah ya zo ya ce bayan wannan sai Allah ya bayani halittar sama da kasa, khalaqa samawati wal arda bil haqq, ya ce na halicci sama da kasa bil haqq da wata hikima. Wasu malama suka ce bil haqq, ya ce sama da kasa ga na halicce ta da gaskiya ne, shi yasa ba yanda za a yi cikin duniyan ga gaskiya ya yi rinjaye. An fara da karya amma gaskiya ya yi. Sannan khalaqa samawati wal arda bil haqq, na halice shi ne bil haqq da hikima, don ka gane in dai ana neman Allah wanda za a nuna shi da Allah, to wanda ya sama da kasa da shi ne Allah. Shi ayyuna khalaqa samawati wal arda bil haqq, sai ce ta'ala amma yushrikun. Allah ya ce duban ni da na yi sama da kasa, shi a gama ni da Lata da Uzza da Hubal, a gama ni da Annabi Isa, a gama ni da wani gajiyayya a ce wani an gan shi an ga Allah. Ya ce ta'ala na ɗaukaka na fi ƙarfi. Wanda suke hada ni da sunan, ku duba abin da na yi da abin da suka yi ku gani, ba shi na gaya muku na fi ƙarfi. Kode dan Allah Lata da Uzza sun taɓa na halitta. Annabi Isa akwai na halittar da ya taɓa yi? Manzo Allah ya taɓa wani halitta ne? Wannan ka ce an gan shi an ga Allah ya taɓa halitta ne? Allah ce ta'ala amma yushrikun, ai abin waɗanda suke hada ni da sunnan, ni Allah ta'ala na ɗaukaka na fi ƙarfin su. So ba haka ba? Sai a ga wani ana girmama shi dan Allah, akwai wanda za a runsuna mai ya kai Allah. Ce Allah in ka duka min kaka duka ma kowa, in ka tashi min kaka tashi ma kowa, ni kare ake tashi mawa, ni kare ake duka mawa. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Allah ce ranar tashi alkiyama, ranar gaskiya, annasu jinsin mutane da su saya kan kafansu. Sananin sayuwan ma ake ambatan wannan ranar yawmul qiyama, ranar sayuwa. Sannan ba duka ma kowa shewa. Annabi Muhammad zai je wannan dukawan ma zaka sani, wallahi dukawan ko kuma sujadan she Allah ya so ka kai. Yana daga cikin darajar da Allah ya daraja manzo Allah, za shi ma Allah sujada. Kowa bai isa ba, in kai ba saka ba ka ƙone, ba ka iya kai ma, kana ji da kanka, golayenka masu yi sheka. Kana saye manzo Allah za shi yi sujada shi da Allah kawai ba kowa. Yana magana da Allah, yana magana, in ji manzo Allah ya ce abin da ma zan gaya mai wannan ranar ban sani ba, she na yi sujadan zan gane.
Allahu Akbar.
Ikon Allah. Ka wallahi duba Ahlus sunna barga ku kabbara ma Allah. Wanga kabbaran ga na ce ku yi ne na gode ma Allah. Da ya zaɓe mu ba cikin ba ganin daman mu ba ganin daman shi, ya bar mu muka fahimci Qur'ani da sunna. Dubu wai ga dole ya gafa sun ji abin da Shehu Tijani ya yi gau, kuma ya ji magana yanzu ya bar maganganun da yana zagi na.
Don Allah in ba wanga jaki ya ce ya fi shi ba, wa ya fi shi? Irin wanga ne da jaki ya ji labarin shi ya ce kai, in dai wanga to ni na saura jaki. Jaki na kuka ne, aka ce lafiya, ya ce an mai da ni, ni ke ɗaukan kaya, ni ke kaza, ni ke kaza, amma mutane da wani ya yi wauta na shi ce mai jaki. Shi baban ya ce kaka damu, bari ya maka kaga mutane, kai jaki kana ɗaukan kaya. Ya ce ka taba zagin Allah? Ya ce a'a. Ka taba ganin jaki ya yi gulma? Kun taba jaki na gulma? Ka taba ganin jaki ya yi sata? Ka taba ganin jaki ya hau namiji jaki? Ka taba, ya ce kai jaki, ka taba cewa kai ne Allah Allah? Ya ce to mutane na wannan duka. Ya ce ko baba? Ya ce suna wannan duka. Ya ce ka taba ganin jaki ya kashe jaki? Ya ce mutum na kashe mutum, amma mu ba mu ga duka. Shi ce baba, in dai aka ne na saura jaki, in dai irin wanga ne, da in zama irin wanda zai mai da salatul fati ya fi Kur'ani sau 6,000, na gwamnati saura jaki. Dalilin da sa irin wanga jaki yake ce ya saura jaki saboda su jakuna ne. Na gya muku jakuna ne. Kaji mutum ya fari yana cikin littafin shi, ko ba ka yanzu haka ni na fari, Shaktafi ke fari, Dr. Idris ya fari, maganan ya fari, Shehu Tijani ya yadda kuma da na fari ya ce ai ka ce Allah ya tsine min saboda maganan gada na yi, ka tsine ma Shehu Tijani ne. In maganan ya baka haushi, abin da na fari ke ne baka haushi, shi yasa wai baka haushi indirect. Sannan wani in kuma Shehu Tijani ya baka haushi kai haka zagi Shehu Tijani, kai kafiri ne. Yasa duk ran da na yi maganan Shehu Tijani ka zage ni, ka zagi Shehu Tijani ya kuma ce man sabbana walam yatub mata kafira.
Allahu Akbar.
Duk ran da na yi maganar Shehu Tijani na ce ya ce, shi ka ce Allah ya tsine maka saboda maganar da na faɗi na Shehu Tijani, kaga ka zagi wa kenan? Wanda ya zagi Shehu Tijani bai tuba ba kafiri ne. Yasa kafiri ka tuba. Yasa daga yau duk wanda ya zage ni ya zagi Shehu Tijani, in ka zage shi kuma kai kuma kafiri ne.
Allah ba da lafiya.
Yasa ku gode ma Allah da ya yi ku Ahlus sunna wal jama'a.
Allahu Akbar.
Wallahi in ka gamu da su, yau na gamu da wa'ansu cikin su, kana ganin su fa ahya'un amwatun ghairu ahya, kana ganin su fa mala, kana kallon su wanga mutane ne kuwa. Wallahi ina kallon su, kaga muna karanta da ka gan su ciki, daga wani sarki ma ana su yi haka. Wallahi zan gaida shi, sai na tuna da ayan ga. Da ni zan gaida shi, amma da na tuna da ayan ga sai na bari, na bata rai ina kallon shi. A izzatin alal azillatin alal mu'minin, a izzatin alal kafirin. Nace wanga dan iska ba zan gaishe shi ba.
Allahu Akbar. Allah saka da alheri.
Yana kallo na bai min komai, na fi shi sai na fi shi komai, a sai yana kallo na ga haushi bai yayi komai.
Sai ya mutu.
Ya san ce sarki Allah kiyaye na nema kai guntu kai saba
Wallahi.
baka isa ba. Kun ga ba sun mai da mu kaman mu ne wulakantattu cikin tafiya, alhalin ku kuwa ne wulakantattu. Ga kafirci, ga shirka, ga bid'a, sannan ga iskanci, ga wari. In ka kusa da su turaren su wari. Ke sa kwanan ga mun gane wane ne da Sheikh Dr. Idris da su waye mutu mutuwan kafirci. Sannan akwai shehannansu da suka mutu, duka mun ta ɗauko maganan su daidai muna auna da na Dr. Idris. She mu gande shehannansu da Dr. Idris wane ne kafiri? Ai kun ce ya mutu kafiri saboda maganganun shi. To mu ma mun kawo muku maganganun waɗansu, ku auna da hankalinku wane ne kafiri.
Na'am.
Da Dr. Idris da wanda ya ce duk wanda ma bai sallah in ya bi ni ya shiga aljanna, wane ne kafiri?
Shi kauye.
Da Dr. Idris da wanda ya ce kaman waliyai sun fi annabawa, wane ne kafiri? Oga kafiri rayayye.
Allahu Akbar. Babba.
Ubangiji Allah ya gaya mana خلق الإنسان خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. Da Allah ya yi bayani khalaqa samawati wal ard sai tuke shi da khalaqa insana min nutfa. Ai bi ma'ana tunda Allah ya bayani halittar sama da kasa she kawo mutum, bi ma'ana da na yi sama da kasa she na halicci mutum wanda zai amfani da sama da kasa. Amma shi Allah ce ku gani fa'o Ba wani abu ba, min nutfa, daga digon maniyi. Maniyin nan kuwa na mace da namiji. Ya khuruju min bayni sulbi wat tara'ib. Maniyin nan min bayni sulbi, sulbin nan bi ma'ana kunkurun namiji. Wat tara'ib akwai waɗansu kasusuwan kirazai wurin kuma mani ka ci fa, ashe mani na nan ga.
Dole.
Amma na mata. Sai sa mani mata nan yake.
Dole.
Na namiji kuma yana nan. Sai sa ya ake shi sun motsa juna.
Allahu Akbar.
In suka motsa juna, kaji kuma Allah ya halicci na mace ba ya halicci na mace ya bawa namiji. Ai shi yasa da Ummu Iyas Umama za ta kai ta gidan aure, ta ce in ba don Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa rijala lin-nisa'i wan-nisa'i lir-rijal, da ban kai ki gidan aure ba. Yayi mata don maza, maza kuma don mata. Allah ya halicci maka mace, in ka duba ta kur, duba ta kurhu.
Kawar.
Bata maka komi ba, kana kallon juna hankalinka ya kwanta.
Dole. Allahu Akbar. Tabbas. Wallahi.
Ka duba halittan Allah, ka kasa cire ido. Eh, ka duba halittan da Allah ya yi, ka kasa cire ido. Kai bai yi, kai bai yi.
Allahu Akbar.
Kai kai shawun ka yayi, wa yayi? Wanga kurin ya kai ka jinjina ba Allah. Mace za ta wuce kana haka, kana kallo. Ka sabi da kake gani, kake kallo yake baka mamakin nan, halittar Allah ke.
Sise. Tabbas. Na shiga.
Kana kallo. An ce maka ma ka bari, ka kiya.
Na'am.
Ka bari, ka kiya. Ka sa ido kana ta kallo ana, an ce an-nazratul ula na farko naka ne.
Na'am.
Na biyu ba naka ba ne. Malam Nuri, Allah ji kansa.
Amin.
Allah ya yafe mai.
Amin.
Allah ya sa shi aljanna.
Amin.
Da malam ya ce, an ce na farko in kaga kyakkyawa za ta wuce, na farko ba matsala.
Sise.
Na biyu ne akwai matsala. Da malam ya yi karatu wai in ji almajiran shi kuma mu babanninmu kenan. Mu jikoki Malam Nuri ne.
Na'am.
Shi san kaga an ce muna Sise original one ne.
Tabbas.
Amma wanga roba ne.
Ya shiga. Allahu Akbar.
Don ba wanda ake kira Sise kuma shi shewa, she Malam Nuriya.
Nuriya.
Almajiran shi kuma duka Sise ne, mu kuma jikoki ne.
Dole. Allahu Akbar, Sise.
Amma oga roba ne. Sai sa akwai original, akwai sinte. Sai sa oga sinte ne. Na'am. Sai Malam Nuriya da aka tambaye shi, she almajiri ya daga hannu. Asa almajiran jiya su da gaskiya suke yi. She ya ce, "Malam, ka ce guda ba laifi?" Ya ce, "Eh." She ya ce, "To malam, zan yi tambaya. In na yi babba guda." Kan ashe ka cire ido. Kaga dan adam akwai wayo. Sai sa Allah ce, "Khalaqal insana fa iza huwa khasimun mubin." Dabara. Allah ce, "Khalaqal insana min nutfa." Na halicci mutum daga an-nutfa, digon mani. Digon mani nan yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Allah ce yana fita ne daga kunkuru kuma da kirazan mata. Mace nan ya ake ku gamu? Na mace kuma wallahi akwai na mace da ta ga namiji ba ta tafi da ido. Kai su za ta, kana kallon ta, tana kallon ka. Ba ku iya ku yi ba da juna ba. Wanga na nuna wanda ya halitta guda biyu ga ya gagara.
Allahu Akbar.
Da kun shiga kuma na aure, sai mani ya fito. Allah ce wannan maniyin na fa, ni kan saka shi a cikin wato mahaifa. Bayan na kai shi wurin nan, ثم جعلنا، ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، فتبارك، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين.
Allahu Akbar.
Tuni ne wanga. Sannan ga mutum ya tsaya. Allah ce da na bari ya zo duniyan nan, ya iya da na bari ya zo duniya, ya wahala. Amma ban bar shi haka nan ba. Bayan na yi shi haka na kare, fa idza huwa khasimun mubin. Ana ce mai ni kade ne Allah, yana cewa eh, amma kuma dai.
Wanga da na yi shi na kare. A ce mai a bautata ma ni kade, a ce mai ana magana na magana akida ce, a bar batun akida, a bar batun Allah, Allah kade ne. In aka ce akwai Allah, ce ba manya ne. Wane ne ba na magana Allah? Ko ana magana Allah ba wani ba annabi. In ji manzo Allah ya ce wallahi ranar tashin alkiyama in ba don Allah ya bani dama ba na yi guntu.
Sam.
Shi sa Allah ya ce ma annabi Muhammad tashin kiyama zan sa ka wani matsayi, amma ita addu'a ga abin da za ka yi. Zan baka wani matsayi tashin alkiyama, amma ga aikin da za ka mi, in ka cika aikin sannan baka matsayi. Manzo Allah ya ce wani aiki ne? Sai Allah ya ce masa wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda.
Allahu Akbar.
Ka tashi cikin dare ka tafi qiyamul layl, kai tahajjudi. Ga wani makaryaci wa ba tahajjudi cikin musulunci. Gashi nan dalilin da yasa manzo Allah zai kai kawo tashin kiyama tahajjudi ne. Amma dan iska yana auna tahajjudi da maulidi. Yasa jima wallahi hatta wawan ahli sunna yafi professor ga hankali.
Eh, wallahi. To.
Mu bakin mu yafi naku zafi.
Wallahi tallahi. Kwarai.
Allah ce wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Yace ka ta wannan, kana wannan tahajjudin, kana kira zuwa ga Allah, kana karatu, ranar tashi alkiyama zan kai ka matsayin da matsayi abin yabo wanda tun da na halittar duniya ba wanda zai sai wannan matsayin nan.
Na'am.
Shi sa sujadan da manzo Allah zai na tahajjudi zai sababa shi. Ba irin Allah. Allah ce ana bayani na suna kiyawa, suna gaddama, suna jayayya. Kaga jijiyan wani na tashi har cikin jayayya ya kai a kashe wani. Da suka zo suna Shehu Tijani, Shehu Ibrahim, aka kiya ana Allah manzo Allah. Suka je daga Tafo, wai Ahlus Sunna ke kawo fitinan Ghana, ba mu ke kawo fitinan Ghana ba.
Eh.
Daga Tafo Tijaniya sun kashe Ahlus Sunna.
Na'am.
Wallahi ina so a kawo misali guda kuru inda Ahlus Sunna suka kashe Tijaniya.
Eh, ba
Ba shi sam wanda ya kawo wallahi mun ba shi $10,000.
dole.
Ba iyawa.
Wallahi.
Amma muna da misalai birjik dewa tun daga Najeriya, Cote d'Ivoire, Burkina, Niger, nan Ghana, Tijaniya ke kai malu suna hari.
Da diwa. Eh.
To wane ne fitina kai ba ma fitinan ne ba, wane ne dan ta'adda? Su ne ɗan ta'adda. Amma sha ce wai mu ke kawo rigima. Ba mu ke kawo rigima ba. Duk wanda ya ce mu ke kawo rigima to bai san ma tarihin tafiyar sunnan Ghana ba.
Samma wallahi.
Nan ga daga Tacima.
Eh.
Daga Tacima za a je Wanci. Tijaniyan Wanci aka ce musu Shekamil na zuwa cikin jan mota. Aka ga musu Shekamil na zuwa cikin jan mota, domin da duk inda aka kora Tijaniya Shekamil ne wakili, shi za shi yayi kai kawo, yayi kai kawo har ya ƙwace musu inci.
Allahu Akbar.
Aka ce za a suna zuwa Shekamil, aka ce Shekamil na zuwa. Tijaniyan Wanci fa ba san Shekamil, an call su aka ga musu ba WhatsApp ba Facebook ba komi. An ga musu yana zuwa wani guntu fari yana yi su mota ja. Malam shi sa ka san kauyawa da ganin mota ja suka leka, sai suka ga kaman danwan Orlando nan shi ma wani fari ne kaɗan, sai suka ce shi kenan. Ashe ba san shi ba.
Wajo Allah.
Wai ashe wasu mutane ne ke tafiyansu, su ma ahli sunna na ma ba shekamil ba ne. Suka sa bariya suka tare, za su tambaya lafiya, suka fidda su cikin mota. Sanduna haka suka ta buga su katta katta. Duma ni ba an gaya ba ne, ni jiyau ne, ni jiyau ne, ba an gaya min ba ne. Suka buga su, ganau ne ni, ganau ne ni, ba jiyau ba ne, ganau. Suka musu duka guda, mu muka bisa shi, mun ɗauki gawa ina ciki daga Tacima muka bisa. Da muka ɗauke shi, sanannen dukan da suke mai sun fasa kanshi har kwanya cikin roba bag baki ko abu da bakin roba bag muka sa kwanyan ciki, ga kwanyan shi nan, ga kan shi nan. Ga Alhaji Yakubu ya ce su ma suna.
Haka ne.
Ina jin tun wannan ranan nan taron da muka yi nan da Sheikh Tofik ya yi rashin lafiya bai samu kanshi ba har ya koma lahira.
Eh.
Har ko Allah ya isa.
Allah amin amin.
Suka kuma kashe baban Wanci.
Eh.
Akwai baba da ya zo garin ga da ya jima muna ta mai baba, amma don a bambanta, don akwai su baban Alhaji Bature, akwai baba wane ne, shi ma muna ce baban Wanci. Shi ma ya yi hijira ya kai nan ga shekara 3 yana nan ga ya bar gidan shi. Aka kare aka ce an sulhunta ya koma, da ya koma su a bani kadan ya tashi, suka bi shi ya gudu. In ka bi mutum ya gudu me za ka yi?
Ya shiga cikin gona suka kashe shi, suka yi kace-kace da shi. Wane ne dan ta'adda cikin kasan Ghana? Shaidan wanmu ya ce wai mu ne 'yan ta'adda.
Allah ya isa.
Wai mu ne 'yan ta'adda. Ai ya kamata ma da yanzu mu dasa gaba da su har mu kai gaban Allah. Nan ga mota na sun fafasa min mota. Kaga wani in dai ba shi aka yi mawa ba, to ba komai bai faru ba ko? Wani tun da yana Accra ko ni na wani wuri, tun da ba shi aka bai ba, mu magana mu ne ba shi ciki. Ba damuwa, ya kai kanku. Ko ba ka ba? In dai shin ai maka sannan yake zama wani abu. To Ubangiji Allah ya gwada maka wannan jarabta. Sai ka ji wani ce mu dai garin mu, ku dai garin ku. To dama Allah ya ce ban jarabta shi mutanen da nike so.
Allahu Akbar.
Idza ahabba Allahu qauman ibtalahum. In kuna cikin gida kaga kafi wani arziki, to wanda kafi arzikin na ba makiyin Allah ba ne. Zai yi Allah ya fi son shi ne, shi sa Allah ya jarabce shi da talauci. Kai kuma da bai mai da kai komai ba, shi ya baka daudan duniya. Ya zama rigima kasan Ghana ga. Wallahi na ransa da Allah, security Ghana duka sun san ga magana.
Haka ne.
Kowa ya san shi, mu ma Ahlus sunna mun san shi. Har yanzu muka tuna muna ji. Sai dai wanda ba Ahlus sunna ba. Amma duk Ahlus sunna ya ji wanga magana ya sa abin ya tabe shi. Amma mun yi martani, mun mai da martani. Mun mai da martani. Kan mu gina masallacin mu ga a buga a fasa a fasa, wanda ake cewa sarki a babun ga shi fake one ne. Ya fafasa muna, ya fafasa kofofi, ba lokacin ba ya glass ba, ƙofa ne. Yazo ya caccaka, wai ko sarki, kai ka dan ka zama sarki. To amma lokacin da mun ya mu kama shi mu karya shi. Amma malumma muna cewa ku bari, ku bari. Ni da naje na yi rigima da su, muka yi yan darika suka yi wani abu daga lokacin na nan ka gani kaman bulala. Rigima sun ce da su kona gidanmu ne fa, ni ma na tashi na ce na sai petro, ni ma na je. Wallahi babana Sheikh Taufik ya bar magana da ni ya kai sati dai saboda wannan. Wai saka, wai saka, wai ko wai wanga wai mu ne fitinannu. Ka wallahi an zalunce mu. Ka ciwo za a cutar da mu har babanka na sawata maka kai bai tanka ni ma sam. Tafsiri ma ya bar, ya ce ban jan tafsiri saboda zan kai mu wanga hari. Mu ne fitinannu. Mu ne fitinannu. A ji a duba wane ne fitinannu. Ba mu ba, mu ba fitinannu ba. To shine Ubangiji Allah ke bayani ya ce wanga khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Malama suka ce wanga ayan ta sauka ne kan wannan bawan Allah da ake ce ma, wanga bawan Allah da ake ce ma ya sunan shi, Al-As ibn Wa'il kenan. Ina jin shi ke cewa kama ya zo Ubay ibn Khalaf ya zo ran Annabi Muhammad. Malama suka inji Imam al-Baghawi ya ce wa kana yunkiru al-ba'tha jaa bi'azmin ramimin faqal ataqulu inna Allah ta'ala yuhyi hadha ba'da ma qad ram. Yace ma manzo Allah bayan da ya zo da farin kashi, farin kashi, kashin da ya kai ƙarshe kenan. In ka ji an ce farin kashi, bari in kwatanta muku kaman chalk. Kun san chalk ai. Yace ba'da ma ram, bayan da kashin ya kai ƙarshe ya zama kaman wato toka. She ya ce a tazu'umu ko kuma a taqulu Muhammadu, kana nufin cewa inna Allah, lalle Allah, yuhyi hadha, zai iya rayar da wannan kashin ba'da ma ram, bayan da ya haka. Wake iya wanga magana? Wa zai yadda da wanga magana in ba mar hankali ba ne? Sai Ubangiji Allah ya sauko da aya, ai misali ya buga, ko ba misali ba ne? Sai Allah ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim.
Allahu Akbar.
Daraba lana mathala, ya zo yana shiba mana misali, alhalin ni da na halice shi ya zo yana min misali da kashi wanda na fi da shi daga digon mani. Shi Allah ce wa nasiya khalqa, ya manta da yadda ni Allah na halice shi. Shi yasa da Allah subhanahu wataala ya ce yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib, sai ce me innahu, wanda yayi wannan halittar nan, ala raj'ihi laqadir, ya dawo da shi ayi tashin kiyama mai iko yi ne.
Ina.
Kun gane? Sarki ne mai iko. Akwai sarakai da ba su da iko, amma Allah mai iko ne ko mai yi. Allah ya sa mu gane.
Sai Ubangiji Allah ce wal an'ama khalaqaha, na khalici al an'am. Al an'am maluma suka ce al iblu wal baqar wal ghanam. Al an'am ana ce musu al an'am ne saboda dabbobi ne na jin daɗi, sannan wauta, suna da mugun wauta. Ana yanka danwan shi, shi ma yana ci yana kashi. Ko an ya jera shanu uku, ko sai a yanka a aje guda, ana yanka suna ci suna sha hankalin su kwance. Akwai wauta da ya kai wannan?
Sam.
To kaga wautan sunan Ubangiji Allah ce ni na hore su su zama muku haka, in ba ka da ku yi kankani. Wanda Allah bai hore ba, kamar shanun daji. Shanun daji. Wai da ya ga na gida an sa mai igiya, Fulani na jan shi. Shi ya ce, Allah wadar naka ya lalace. Almara ne, amma magana haka ne. Wa zai sa ma shanun daji igiya? In ka sa ma shanun daji igiya, ka karbo lansisin mutuwanka. To shine Allah ce wal an'ama khalaqaha, ay bi ma'ana al ibla wal baqar wal ghanam. Sai ce lakum fiha dif'un, a cikin su lakum bi ma'ana fatun su nan dif'un, kuna ɗaukan fatun su ku yi riguna, wannan riguna nan don dumama jiki. Bi ma'ana ana ɗaukan fatunan su nan bayan an ci nama, sai a ɗauki fatan a yi riga. Rigan da ake yi da shi nan don dumama jiki. Kun gane dumama jiki shine a hiti jiki lokacin zafi. Ba ga ana sweater ba, a yi babban jacket ba. Yace lakum fiha dif'un. In kaga Allah ya akwai amfani da yawa, amma Allah ya ambaci guda yana da muhimmanci. Wallahi lokacin sanyi in baka samu abin da zai kiyaye ka ba, mutuwa kake yi. Amma ana bayanin sanyi, inda America nike wanga tafsirin sun gane ma'anan amfanin dif'un nan. Domin akwai rigan da ka sa maduwa America ana yi lokacin sanyi, wani sa riga biyar shida yana jikin shi. Kai wani ma ya kwana kuma bai wanka ba, bai son ruwa ya taba jikin shi, sai dai a shashare a mata, a shashare, a shashare, a shashare, a kare. In za a kwanta a sa socks kamar fudu ko uku, a kawo wannan wanduna a sa a kare, sannan a doki bargo kuma a kunna hita kuma ana kwance. Allah ce lakum fiha dif'un wa manafi, sannan akwai amfani daban-daban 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 daban. Ana takalmi, takalmi man ba na fata ba, ba ku so. Ko dai in za a yi shu, in ba leather shoe ba kuna so? Ai leather nan daga fata ne ko? Leather nan akwai na fata ko? Kisa in ba samu abin fata ba, kamar iri Italian leather nan ba so. Bag ma kaga bag fa manafi da Allah ya faɗi nan, bagin da aka yi da fatan dabba mai kyau sosai, ana sayar da bag guda $3,000. $3,000 na wurin 415 million kenan bag guda. Kai akwai bagin da na gani ma wanda an yi da fata mai kyau yana kwararan $6,000. Ba amfani ake samu ba? A yi takalmi, a yi riga, kai zamanin ma a yi kuma yi tafolin da shi. Lakum fiha dif'un, sai ce me? Wa manafi', sai ce me? Wa minha ta'kulun, ay ta'kuluna luhumaha. Sannan da kuyi wanga kun kare ku kuma ci dabba. Shi yasa ina son ku gane su al'an'amun nan tun daga saman su har kasan su amfani ne. In kaga ka yadda wani abu, kamar mu yanka dabba ka yadda wani abu baka san amfanin shi ba, wa'ansu sun san amfanin shi. Kahon sun ga ka ana abu da shi, mu muna yarwa ne. Kun ga ana cin halshe ma fa, halshe, halshe. Wani ya fi son harshen ma, ko ba ka ba? Shi a fidda hakoran a ajiye, a faffasa kan nan ba shi ɗaya, a faffasa ai farfesu da shi kana sha, in kana da mura she ka sha. Kayan ka dabba me za ka yi da kanshi? Shi ka ji kan nan ai fada kai, a ji a gasa kan ka ga ya gasu, a faffasa shi, a faffasa shi, a ajiye shi malam, a zo a sa mai, a sa ruwa, bayan an sa ruwa an kare an ajiye, a zo a gama, a kawo abin nan tafarnuwa, a kawo albasa, a kawo tomato a yanka a zuba, a kawo green pepper ga a zuba, a kawo a yi menene, ya tafasa, ya tafasa, ya tafasa, ya zo ya yi kamshin shi da tashi.
Wai.
Kan me? Kan shanu.
Dole.
Me za ka yi da shi? Za ka ci. Allah ce wa minha ta'kulu. Kai kai. Shehu Tijjani yayi.
Sam.
Shehu Ibrahim yayi. Wa yayi? Allah.
Allahu Akbar.
Shi yasa ake kiran suran nan suratul me? Suratul ni'am. Kan rago. Akwai wani yaron mu nan ga. Almajiri ne yana nan, talibi na ne, yanzu yana jami'ar Islamiyya, Abdul Qudus.
In an yanka dabba an kare, in na ce Abdul Kudus ga nama, shi shiru. In ce ba ku sai ce a malam ni ban so. Malam ni kan rago nake so. Shi yasa shi kullum kan rago da kafan yake so. Eh, shi favorite shi kenan. Ba ruwan shi da wani awaza, ba ruwan kan nan. Ya gya. Abdul Kudus. Ai kun san shi. Kan rago. Wa manafi wa minha ta'kulu. Kai kana cin nama, shi yana cin kai.
Gaskiya.
Da an kare kuma, da mun fidda kashin da ke cikin tumbin sunna, sha ji a zuba shi kan kasa. Da an zuba shi kan kasan nan, kun sabi da yake shai fertilizer. Da an zo an shuka tomato, she kuma tashi, ka ɗauki tomato ka kuma cika kara.
Allahu Akbar.
Bolin rakumi in baka da lafiya ka sha shi ka samu lafiya. Boli, kai wa ke shan bolin ka? Ashe wani wuri ma rakumi ya fi ka amfani. Domin ana shan bolin shi. Ana shan bolin rakumi. Kai ana shan naka. Kai dai wani in kana son ka gona, hatta ma wanda kake so baka da ka sha bolin shi. Ko da ka ci haji yayi bolin sha. A ce ka. Amma ana shan bolin rakumi. Ko dai ba sha? Ana sha. Amfanin shi ne ban san abin da yake, amma kamar yana ba wayansu ne sun zo wurin manzo Allah su yi rashin lafiya. Sun rame. Nutrients jikinsu duka ya gudu. Ba vitamins, ba komi. Sun irin mutum kaga ya ramen nan. Manzo Allah ya ce a ɗauki bolin nan da yanda hadisin ya zo, kamar da bolin ne da kuma nonon nan. Manzo Allah ya ce a ba su su sha. Aka ba su ka sha suka yi kyau. Wanda ake ce ma at-tibbun nabawi. Sai ce wa manafi wa minha ta'kulun. Amfani ga akuya. Akuyan ga da kuke gani, bayan cin naman shi ka ji daɗi fa. An ce duk wanda ke cin nama akuya yana da wahala ya samu kansa. Yana da wahala mai cin nama akuya ya samu kansa. Amma wani san ni ban ci akuya. Shi yasa wani bi kansa ma yayi yawa. Domin in kana cin akuyan ba samun kansa. Naman shi gashi nan daɗi. Shi ko baka sa mai komi ba yana da daɗi. Sai dai bunsuru ni da ban so.
Sise.
Wari shi yayi yawa. To shine Allah ce wa manafi wa minha ta'kulun. Sai Allah ya kuma ce, malami amma saka ka ta karanta, walakum fiha jamalun. Ubangiji Allah ce walakum fiha jamalun, bi ma'ana walakum jamalun bi ma'ana zina. Ubangiji Allah ce walakum fiha, a cikin sunnan kuma jamalun, akwai zina, kawa da ado. Bi ma'ana in suka bayyana, kama ana tambayan Allah ne ya ake samun kawa da ado. Mun gane a cikin al'an'am, sai Ubangiji Allah ya ce jamalun, da muka ce ma Allah min aina tabdul jamal, ina kawan ke bayyana, ya ce hina turihuna wa hina tasrahun. A lokacin da turihuna, al'ira'a shine abin dawowa, ko kenan dawowa daga kiwo, in da ku dawo daga ikon Allah, in za ku dawo daga kiwon nan, sannan kuma bayan in za ku tafi akwai ado daga cikinsu. Kamar misali mutum ya tara rakuma da shanu 100 suna gaban shi, kai kanka da ka game shi ma mera aka ce ga mai shanu da ringa, kai kanka kana ka duba shi don suna da ban sha'awa. To ya aka yi bayani, Allah ya bayani in sun dawo daga kiwo, alhalin kuwa zuwa ne sannan dawowa. Maluma suka ce abin da yasa, in ji Imamul Bagawi nan ya ce abin da yasa Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala qaddama ar-rawaha li anna al-manafi'a tu'khadhu minha ba'da ar-rawah. Yace qaddama ar-rawah, ya gabatar da dawowa, li anna al-manafi'a, ya ce amfanin da Allah yake bayanin zinan nan an fi samunta lokacin da me minha ba'da ar-rawah, in suka ci suka koshi suna dawowa, sun ci sun koshi, domin shi dabba yana ci yana shiga jikin shi, koshin na bayyana. Kai ka ci shi an kwana biyu, shi da ya koshi ne yana kiba ne. To shanu guda ya kiba, shanu, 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 kiba, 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 kiba 100, kiba 50, kiba, shi kaga su yi me? Sun yi kyau. Sai ce shi kaga mai mallakan nan dabbobin nan yana jin daɗi, garken na burge shi. Na'am. Sai ce lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasra'un. Sai Allah ce wa tahmilu, na'am.
وتحمل أثقالكم.
Sai Allah ce wa tahmilu athqalakum. Allah ce wa tahmilu athqalakum. Sa'annan kuma suna kuma ɗaukan nauyayen kayanku, bi ma'ana kayanku masu nauyi. Al-athqal jam'i ne na me? Athiqal. Bi ma'ana kayanku masu nauyi.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Kayayyaki kuma masu nauyi. Ga wani ta'aliki da zan yi ban yi shi bari yi sannan kaina. Da Allah ya halicce mu ya kare, she kuma ya halicci abin da za mu ci. Sananin girmama ni da kai, sananin girmama ni da kai. Don Allah ya suna wanga, ya suna wan ba nama ba? Ai nama ne, nama ne ko dai ba? Kai ma naka nama ne. In an dafa ya dafu, in an ci ya ciyu. Kaga kun shiru. Kaga da yake Allah na girmama mu. Eh, kuma ya san muna son da nama nama ke tashi, da nama nama ke ne. Kun ga nama da ke cikin kunga, in ba don Allah ya halicci nama ba, wallahi da kan kuyi shekara 10 ya kare cikin ku. Da wanda bai ci abinci bai samu ya ce shi yake yi, yana shanyewa ne har ya zo ya shi. Sai ya kamata kana cin nama, naman na tube yana tofowa, kana ci. Hatta ma irin training da ake yi, so kana ci kana kare, kana cin protein. Saboda me? In yana cover shi jikinka na kyau, yana cover jikinka na kyau. To yanzu ya kamata mu samu protein. Na da mu same shi, kai jikinka protein ne, naman ka na protein ne. Amma Allah ya ce a ka ku damu da naman junanku. Allah bai bar mun ci junanmu ba, shi ya ce to ba damuwa, ga shanu, ga rago, ga akuya, ku ci naman ku ya tofo.
Allahu Akbar.
Dabbobi na iya suka yi fada da juna. Wallahi na ga wani abu inda an gaya min ne da ba zan yadda ba. Da an gaya min ni da ba zan yadda ba. Kama ina jin kama abin nan ne wannan, ya sunan, akwai lion, akwai tiger, akwai jaguar, sannan mai gudu sosan nan cheetah. Cheetah, cheetah, ina jin ko fada suka yi da yan wayan juna ne, cheetah dan washe canya guda. Amma zan tambaye ku, ko kun taba fada sananin jin haushi, ka fidda kunni ka tattauna ka ci, ka ji haushi haka cinye kunni da wanka, ka fidda kunni ka je gida ka zabke ka ci, yayi. Kisa da Allah ya halice mu, yadda ma jikinmu ga zai kyau, ya halicci abin da za mu ci jikin yayi kyau. Ya halicci kuma muna jin sanyi kayan da namu sa. Sannan kuma Allahu akbar. Hatta kayan mu masu nauyi, Allah ce in za ku aza kayan masu nauyi ba ku iyawa. Shi Allah ya halici wal an'ama, da rakumin nan, da su shanun nan, da irin su alfadari, da su kuma jakin nan. Allah ce na halici wannan tahmilu afqalakum, kayan ku masu nauyin nan ba ku iyawa, hatta kayanka. Allah ce shidda na halici maka dabban da zaka dora kayan bayan shi duke kai maka. Ni duka ni na yi wannan. Ila baladin, maluma wasu maluma suka ce ila baladin ai ila baladin akhar ghaira baladikum, za fita kuma shi aje Accra. Kai in tafiya na ba sauƙi ba ne, ga tafiya ba sauƙi ba kuma ga kaya. Allah ce na san baka iyawa, shi sa ga rakumi dora kan rakumi. Shi malam Imam al-Bakri ya ce albalad huna Makka. Lokacin da ake magana albaladin nan ana magana ne da mutanen Makka. Mu ma yanzu ana magana wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu, ana magana da wa? Ana magana ne da mutanen Ghana. Dan Allah yanzu za mu kai kaya, muna kai kaya Cote d'Ivoire ko? Sannan muna kaiwa Niger ko ba ka ba? Don Allah in ba don Ubangiji Allah ya halitta abubuwan da za su ɗauka muna kaya ba, kaya ka aza kayan ka kai, ko uban ka ce ka aza kaya ka iya. Kaya ka aza kaya don soyayya matanka kai tafiya tun daga nan Accra. Ai da kan kai Accra soyayya ya gudu. Wa tahmilu athqalakum salate ila baladin
لم تكونوا بالغيه.
Lam takunu balighihi, ba ku iya ku kai wannan, ya sunan shi wannan, ba ku iya kaiwa wannan kasan nan, ko kuma a'a wannan garin nan, illa bi shiqqil anfus, ai bi mana illa bil mashaqqati wal juhd, sai da wahala. In ji malam Bahaushe ce sai da kyar. Illa bi shiqqil anfus. Malum ma suka ce ashiqqu tafsir min at-tafasir wa tafsir yaqul ashiqqu bi ma'na an-nisfu, rabi. Bimana ya ake nufi me in ya zo ashiqqu bi ma'ana nisf, ya ma'anan sa bi ma'ana lam takunu balighihi illa bi nuqsani quwwati nafsi wa dhahabi nafs wa dhahabi nisfiha. Bi ma'ana inda ma za ku iya, Wallahi ƙarfin ya rage, kuma ƙarfin jikinku duka, rabin ƙarfin jikinku duka ya tafi. She na halicci rakumma da su doki da kaman jaki, na halice su ana ɗaukan kaya da shi. Ina jin yan Bawku can relate da yansu Bindirgu da yansu abin na, ya sunan shi, ya sunan border nan, border da ke tudun nan, Sankasi da wane ne, don muna da garin da aka nemi a kashe Kwame Nkrumah nan, ya sunan garin nan? Kulungungu. Muna kai garin nan za mu je Wagadugu, she muka ga gajaki an haushi yana tafiya da kaya, hankalin shi kwance. In ya gaji ya saya ya futa, ya futa, ya futa, ya futa, ya futa. Allahu akbar. Kaga jaki in ya gaji in zai futa, kai in ka aza abin da ka futa ya zaka yi?
Saukewa.
Sai ka sauka, ka samu ka jaki bai saukewa. In ya gaji ya gaji sai saya. Kayan na bayan shi. Ya futa, ya futa, sai fara kuma tafiya. Kuma in zai fara tafiyan nan, bai wai don kayan na kan shi bayan shi ga, a zai ci gaba da tafiya. Shi yasa in kaman ka aza kaya kana sai baka sauke ba kuma kana futawa, sha ce maka mai futun jaki. Don Allah wanga dabban ga kana ji, Allah bai mai waɗansu missiles ko bai mai wani sinadiri da ke ɗaukan nauyi ba. Allah ya mai wasu sinadiri ne da koya aka aza nauyin na ya ne ya aza. Bayanin ga da nike muku ga duka fa yana wanga bayani ne don ya nuna muku Shehu Tijani ba Allah ba ne, Sheikh Ibrahim Inyas ba Allah ba ne, shi wanda aka ce an ganka an ga Allah nan ba Allah ba ne, Lata da Uzza da Hubal ba Allah ba ne, ni wanda ne wanga ni ne Allah. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq. Wanda ya halitta da wanda bai halitta ba sun yi ɗaya. Wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqi al-anfus. Allahu akbar. Sai ya ce inna rabbakum la ra'ufur rahim. Ya ce inna rabbakum, lalle Ubangijinku, Allahu akbar. Wanda yayi wanga, Allahn da yayi wanga, Ubangijinku da ya halice ku ya kare abin da za ku rufe ba, wato hatta ma rigan da damu sa shan da Allah ya muna. Inda da ya halice mu bai muna riguna, bai muna dalilin riguna ba, don Allah kai kafta. Ko kafi kowa kyau kai kafta silara.
Ina.
Ko kin fi kowa kyau ke ki fita silara. Hashe sa irin wanda wai ba su rufe jikinsu suna wani nuno na jikinsu nan. Ai in kika nuna wani rima ke ba gwana ba ne. In kina son ki nuna ke gwana ne sosai, ke tantiriyar shegiya ne. Fita kayan ki bar muna komi muna kallo. Ai kin ce ke ne. Wai hijabi ana damun da hijabi ni ba wani wai. To ba da fita duka, ba wanda ya saki fita duka hajiya. Fita duka. Fita duka. In kika fita duka, ko wando ma kina so ka kisa, ke da mun ba ki sa wando. Ki tafiya mu gani in ke gwana ne. Ta iya. Ashe hijabin da ake cewa ba sa wannan munafunci ne. Akwai da ake tarewa. To dan ubankin da kike tarewa ita ki tare. Ashe da sauran hankali. Me yasa take tare? Me yasa suke tattare wani wurin na? Saboda mutunci. Ashe tarewa mutunci ne. Shi yasa ka ce ba mace ta tare jikinta duka babu wanda za ta yi ta shi mai mutunci. Domin da wata za ta fito nan, ba ta sa ijabi ba, ta buɗe mamanta guda, ta rufe guda, tana tafiya, an ce wannan ba ta da mutunci. Ashe rashin hijabi rashin mutunci ne. Ko da Malam Musa, rashin hijabi rashin ne. Shi sa Allah ya ce yudinina alaihinna min jalabibihin zalika adna an yu'rafa. Bai yiwa ke da Allah ke ki fi sanin Allah yadda zaki shiri. Bai yiwa ke da manzo Allah ki fi manzo Allah sanin yadda manzo Allah ya fi ki sanin yadda zaki shiri. Allah da ya halice ki shi ya san ƙirjin, ya san bayan, ya san nono, ya san komin ki, ya ce rufe hajiya. Rufe. Na ga wani malami na cewa wai ranar Idi mata da yawa za sallah. Gaskiya ne, ranar Idi mata da yawa za sallah. Domin ranar Idin da ki je sallah ya kamata ki sa hijabi ya rufe ko ina. Sai sa in bai rufe ko ina ba baki da me? Baki da sallah. Sai sa da yawan suna zuwa Idi batun shiri ke damu su ba batun ba su hijabi da kyau. Kisan kina son ki wani abu yi shi bayan sallah, amma kika kai irin wannan adon ki na wurin sallan nan kin samu a yabi adon, amma ladan sallah da gafaran baki samu. Kuma yayi ƙoƙari ne wannan tunasar wannan malam Allah saka, ina jin ya ga suna yi ne, ya kamata mu duka mu tunasar. Ko me saki, amma ranar idin nan sa babban hijabi, Ki rufe jikinki, ki je ki ladabi, Allah ya gafarta miki. Amma ranan gafara, ranan kuma za ki yi ma Allah rashin kunya. Shi sa manzo Allah ce da na leka wutan jahannama, fara'aitu akthar ahliha an-nisa, shi na ga mata sun fi yawa. Yasa mata ku sa hankali. In baka wani mistake kaɗan zai bar ku rasa duk abin da kuke da shi wurin Allah. Allah sa Allah ya fe musu, mu ma Allah ya fe muna. Allah ce wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum la ra'ufur rahim. Sai ce me kuma?
والخيل والبغال.
Allahu akbar. Yace inna rabbakum, lalle Ubangijinku, ra'ufur rahim. Ra'uf mai tausayi, rahimu mai jin kai. She muna kaya mu rufe jikinmu yanzu aka duba ga kayan ga. Don Allah in ka da ka sa kaya ka fito, ka taba baka sa kaya ba ce kai kyau. She ka sa kaya she ka ce eh wani kai kyau ranar sallah, jallabiyan ka ya maka kyau, jomban ka ya maka kyau. Allah ya ce wannan duka da na mukun nan tausayin ku nake ji maka da kun wulaƙanta. Rahimun ni mai jin kai ne. Sai ya ce me kuma?
والخيل والبغال والحمير.
Ya ce wal khayla, ya ce kun ga al khayl wal khayla wal bighal. Malama suka ce al khayl ismu jinsin la wahida lahu min lafzi. Ismu jins la wahida lahu min lafzi. Al khayl shine dawakai. Allah ce ni na halicci dawakai. Wal bighala, al bighal nan shine alfadari mutawallidun bainal khayl wal hamir. Shine wanda doki da rakumi da su doki da jaki da su ga musu haife sa, sai yake ce ma albighal wal hamir kuma jaki. Allah ce litarkabuha wa zina, ni Ubangiji Allah ja'alaha zinatan lakum, za ku hausu na yi wato bayan na hawan, bayan na ɗaukan kaya she na yi kuma wanda za ku hau. Bayan na ɗaukan kaya ku ci, sannan wanda kuma za ku me? Za ku hau. Shi ce wanda za ku hau na alkhairi wal bighal wal hamir shalatan litarkabuha wa zinatan, abi mana na halice shi ne lirrakbi, sannan kuma na halice shi kuma me? Lizina. Haka mutane wayansu malaman tafsiri suka ce Allah ya halice su don a ta hawan su, sannan wa zinatan, sannan kuma a yi ado da su. Shi yasa nan malama suka ce ba laifi ba ne a yi ma doki ado, ka hau kana nuna adon dokin nan, don Allah ce litarkabuha wa zina.
Allahu Akbar.
Kun gane? To wayansu sun ce ai wannan kuri, Allah ce a wa yakhluqu ma la ta'lamun, ni Allah na kuma ci gaba da halittan abin da ba ku sani ba. Maluma suka ce ba abin da ke tabbatar da mu'jizan Qur'ani da abin da kuma ke kara tabbatar da manzancin manzo Allah kamar wanga ayar da yayi bayanin abubuwan da suke za a ringa hawa, za a ringa hawa. Shi Allah ce ba wanga ba fa, sahabbai ina son ku gane da kafiran wanga zamanin, wa yakhluqu ay mana zan ci gaba da halitta ma la ta'lamuna antum, na halicci wa'ansu abubuwan hawa na ɗaukan kaya wanda za a ringa hawa, za ta ɗaukan kaya da su, za a ringa hawan su ana ɗaukan kaya, wanda yanzu ku da annabi duka ba ku sani ba sheni.
Allahu Akbar.
Manzo Allah kuma ya faɗi, da ya faɗi wanga maganan ga 1446 years ago, shi aka wayi gari yanzu ba batun alkhaili ba ne, ba batun albighal ba ne, ba batun alhamir ba ne. Yanzu da Allah ce wa yakhluqu ma la ta'lamun, shi ga mota ya zo, ga jirgin sama, ga jirgin kasa. Mota da an halicci mota, wani ya ce ai wanga duka mutum yayi. Maluma suka ce aujadal uqul, shi ya halicci wannan kwakwalwan da ya halicci wannan abin. Allahu akbar. Wato daga nan ma zaka gane wani iya yi da gwanintan Allah. Ai ka san alkhaila wal bigala shi yayi direct, ko ba ka ba? She ya ce to ni cikin gwaninta na kuma ina iya yi kwakwalwan da ke kwakwalwan da kuma zai wani abu daban. Kun gane ko? Ni cikin gwaninta na ina yi ƙwaƙwalwa, kwakwalwan da Allah ke yin nan. Don Allah yanzu me nike da shi ke da sada na ga wani phone na nan ga, kun ga wa phone na ke kuma yana da kyau, yana da sada. Don Allah wa zai kawo min kwakwalwan shi doki? Ba ma ya gwada min da kwakwalwan shi ke. Don Allah gwada min da kwakwalwan kai ke, yadda ƙwaƙwalwa ke aiki.
Ba zai gwada. Cire ba zan karɓi ne, gwada min kuro. Kayya. Sannan kuma ai an gwada cikin halittar kai, a ka gan shi wani ƙwaƙwalwa, ka gan shi wani brain haka ko? To zan tambaye ku, in ka buɗe ciki ka ga abubuwa, ka ga basko ciki. In ka buɗe ciki ka ga phone. In ka buɗe ka ga train. Amma wannan kwakwalwan ya training, wanda ke gwada ka Allah ya gagara. Ba taba buɗe ƙwaƙwalwa ba, doktan da ya buɗe ya ce, oh, kwakwalwan ga shi ya play. Bashi. Ya kwakwalwan ke aiki har yau, har gobe, har tashin kiyama ba wanda ya sani. Amma kwakwalwan ya yi iPhone, kwakwalwan ya yi mota, kwakwalwan ya yi jirgi. Sha ja in an buɗe kwakwalwan ba ganin jirgi ko ciki. Sha Allah ce to ni ke wannan abin.
Allahu Akbar.
Ya ce ni ga na yi abubuwan gane duka don in bayyana muku cewa na fi ƙarfin wanda kuke gama ni da su. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ma la ta'lamun. Da mota ne ana dora kaya, kai yan zamani suka ce wai wai wani yayi ƙoƙari wo, duba yayi mota. Allah ce ba shi yayi ba, ni ne kwakwalwan da yayi motar. Ana nan shaka zo ka yi jirgi, kuma jirgin ya fi mota sauri. Yanzu shi jirgin sha yi shi a dora mai wani ƙarfe guda biyu, ƙwaƙwalwa kenan ya kawo ƙarfe guda ya aje guda da shi babban jirgi shi dora kwakwalwan kenan da ya dora shi kwakwalwan na mallakan wane ne? Kwakwalwa mallakan Allah ne. Shi jirgin shi kaga shi ce a tura sha sa mai wuta, da ana sa mai wuta ne ana furawa yana tashi, ana furawa yana tashi. Yanzu sha ka mai inji, aka mai injin, injin na ana sa mai mai, aka zo ma ba injin ba ne, sha aka mai electric. Electric na yana fitowa cikin rana ne, a inji a generate, da an sa mai da an buga shi, the fastest train in the world, an ce yana tafiyan awa guda tsakanin California zuwa wani gari ne. Duba, mun tashi daga Madina zuwa Makka muka hau jirgi, haka kurin na yi da ido na kan buɗe muka yi Makka. Amma da su manzo Allah shi su yi bakwai guda. In ji Allah ya ce ni ne kwakwal wanda ya yi wannan jirgin nan. Wa yakhluqu ma la ta'lamun.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Ana nan malam, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, shikenan shega jirgin sama. Kwakwalwan da Allah ya yi na fa, kwakwalwan nan wannan da yake cikin kankan nan, shi ma ya hada, ya hada, ya hada, ya hada, ya hada. Wa ke bashi wannan tunani na Allah? Ya hada, ya hada, hada, eh pyam, shi jirgi ya tuba. An yi shi yana tuma kankani, aka buɗe, aka buɗe, aka buɗe, tun mutane biyu, tun mutane uku, tun mutane fudu, har aka zo yana dokan mutane 10, yana dokan mutane 100, har aka zo mutane ɗaya ɗaya 500, mutane 1000 suna ciki. Bayan ai akwai na Saudiya sama da kasa ne. Shi yasa kana shiga in ka ga Hausa sama na first class kenan suna sama, kai ma kana kasa, ga masallaci nan ga a shiga, a shiga, a shiga. Sannan kana ku kuna shiga fa kai.
Allahu Akbar.
Ku kuna shiga, ku kuna shiga, kuna shiga, kuna shiga. Kai Allah, wallahi kai ne Allah.
Allahu Akbar.
Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Kun sa abin da sa na ji ayan ga? Kaga da ga na ɗaukan kayanka, ga na hawanka ko? Sha Allah ce na yi abin da ba ku sani, ashe zan yi wanda zai gama da kai da kayanka duka doke ku.
Allahu Akbar.
She aka zo kai kana sama, kana hawan sama, mashin kuma ya zo ya sa kayanka kasa. Kana sama kayanka na kasa, ya doke ku shi. Kan minti 35 ya fito kuma shi ya zo Accra. Kan awa 3, awa 6 ya kai England. Kan awa 6, awa 6, awa 7 ya kai Saudiya. Kana sauka kayanka kuma na fitowa. Wa tahmilu athqalakum wa antum fi nafsi alwaqt.
Allahu Akbar.
Shine wa yakhluqu ma la.
Allah.
Da in da ka tafi ga rakumi, ga ka ga rakuminka, amma yanzu ga kana sai ka buɗe boot ka cika kaya, kai kuma ka hau gaba, kuna tafiya cikin kwanciyar hankali. Wani ma yana tafiya ya kama stiya ne, yana haka, yana fira, yana fira, yana fira, motar na tafiya. La ilaha
Allahu Akbar.
wa yakhluqu ma la ta'lamun. Shi aka zo aka wayi gari yanzu ma irin wurin aika saƙon kayan, zaka ɗauki mobile phone ka kira mutum, salamu alaikum, alaikum salam, kuna magana kai tsaye. Aka zo shi an danna namba ɗaya, 1 2 3, sha sake shi ce kina ji salamu alaikum, halo shaji.
Sai yanzu ba wannan ba ne, zaka ɗauki namba ne kana fa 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 shikenan. Yanzu ma malam akwai wani abun ka sa cikin kunnen ka, sunan shi Siri. Siri shi ce ha? Yanzu ma na kira ta Siri. Siri ya ce aha aha, ka gani ta ansa ke. Ce Siri ya ta ansa. Ya ansa. Siri ya ansa. Ya ansa, ya ansa. Yana ansawa. In ka ce Siri shi ce eh? Ba ku taɓa gani ba. Ba ku taɓa ji. Ku yana hannu ko ku san amfani shi ba. Kai ma Siri yi magana mana ba. Ce Siri. Ce kaga yau an yanka ta tashi. An ga munafiki ne na rasi da Allah. In ka ce Siri she ce ha? Lock my phone. She ce okay. Pop she kashi. Na Siri baka taba gani shi. Sai ce Siri. Aha. Call Faisal. Pi pi she da kunan ban fa sai aika. Ba ma buga nan ba. Siri call Faisal. Shi suna. Ya ce. Shi na maka kaman wani director iPhone ne. Kwakwalwan director iPhone nan mallakan wane ne? Halitta wane ne? Wannan kwakwalwan ne duk abin da ya na wane ne? Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Aka zo aka wayar ga video call. Matanka na America kana Ghana. Papapapapam ka danna, kana dannawa papapa yana shiga. Na kai kai yanzu ma shaka buga. Kana bugawa papapa yana shiga. Kana dannawa yana buga yana buga yana buga. Shaga mai shi ya doki pop. Hello honey baby shikenan. Kun manta waye wanga abin? Waye? Hatta babanni mu da suka mutu shekara 10 da ya wuce ko shekara 20, in suka zo suka ga video call daga shi sun ce eh bature kenan. To har mu ma yanzu mu ma ayan gana gaya muna wanga da muka sanin ga wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Shi yasa da a yanzu video muke gani. Yanda da an ce musu an ga video sun ce bai yi ko dai. To ni na san zuwa gaba da ka call no. Mun gane? Aha. Kana shiga lafiya ce gani zuwa shi. Shi ka shiga. Kuma wallahi ba ya min dari da kuka yi dariya. Aha, abin da sa min dariya hankalinku bai ɗauka. To Allah ce in gaya muku wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Amma ni ban so da ku yi dariyan gaba. Domin da manzo Allah ke magana farko wanda suka yi dariya suka ji Abu Jahl ne. Abu Jahl ne. Abu Jahl. Abu Lahab, Abu Lahab na ce ka Allah Muhammadu, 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 Muhammadu ya ce ka wallahi Muhammadu kana da ban dariya. Amma yau gashi na me? Ya ne? To gashi yau ku kuna dariyar su Abu Jahl. Ai da manzo Allah ke magana ne sabai na kabara ne. Amma kai da nace yanzu an yayi shi abi. Aka ga sai aka Malam Warja mu je. Yanzu zan fara tafsiri. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر.
Na'am.
ولو شاء لهداكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Ikon Allah.
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون.
Ikon Allah. Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun.
وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
To Malam Umar, ja mu je.
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
Yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun. Wa in ta'uddu
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها
ni'mata Allahi la tuhsuha inna Allaha laghafur.
إن الله لغفور رحيم.
Barakallahu fik, ahsana Allahu ila Allahu akbar. Da Allah ya yi bayani, ya yi faɗi nan, ya ce na yi nan ga na yi kaza litakulu minhu lahman tariya, ya ce ga teku kuma na muku wannan tekun nan na sa waɗansu namomi ciki, wannan namomin nan litakulu minhu don ku ci wannan naman nan tariyan, nama mai taushi, nama mai taushi, nama mai kenan, naman kifi. Kifi bai da wani wahala da kai kifin ka ji in ka ji yunwa ma kai ya ka ci. Shi ce lahman tariya, shi ce wa sakhara lakum al-bahra wa tara al-fulka mawakhira. Iko Allah ya ce zaka ga al-fulka jirgin ruwa mawakhira ay mubidatan, zaka ga mudbiratan wa muqbila. Kun san jirgi iska ke tafiyar su. Yace inji Imam al-Baghawi ya ce mawakhiran nan zaka ga jirgi na tafiya, jirgi na dawowa. Duba iska ke tafiya da wan, iska ke dawowa da wan. Mawakhira za shi ya dawo, haka za ka gansu cikin teku suna zuwa suna dawowa. Allah ce ni na yi wannan duka. Da ya kare shi ya ce to zan tambaye ku, da Lata da Uzza da Hubal suna halitta ko wasu halitta? Annabi Isa yana halitta ko bai halitta? Manzala na halitta ko bai halitta? Wayannan duka annabawa, manzanni, waliyai, wayannan itatuwa duka ba su halitta ko? Wace halitta? Shi Allah ce to ni Allah zai yi tambaya, afaman yakhluqu kaman la yakhluq? Wanda ke halitta Allah da wanda bai halitta daidai ne? Wake da kun faye kun shi kade. Amma ga Sheikh Ibrahim Inyas ya ce kad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Yace kun faye kun Allah nan shi ma Sheikh Ibrahim yana da wani. Yanda Allah ke cewa kun ya zama kunna fayakun nan, ni ma Sheikh Ibrahim ina cewa kun, shi ma fa ya zama me kun. To yanzu mu koma cikin Qur'ani mu ga wake da kun fayakun. Innama amruhu amru man idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Shi yasa nan ga Allah ya karyata Sheikh Ibrahim ko bai karyata shi ba? Shi yasa in dai lalle Sheikh Ibrahim ya ce kad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi, ya shiga cikin ilimin Allah, ya shiga cikin hakkin Allah ko bai shiga ba? Wanda ya shiga cikin hakkin Allah ya sunan shi? Yanzu da Sheikh Ibrahim Inyas da Dr. Idris wane ne kafiri? Sheikh Ibrahim Inyas ne kafiri.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Mun gane ku? Ta Allah ce wa ala Allahi qasdus sabil. Wa ala Allahi qasdus sabil wa minha ja'ir. Wanga mun yi tafsirin shi da ikon Allah. Ku ga bayan da yayi wannan kuma duka hanyar da za ka bi da aikin da za ka yi da ibadun da za ka yi har a maka gafara, har kiyama ka shiga cikin kabari ka bullo tashin kiyama, A tashi wa'an suna shiga wuta ka shiga aljanna. Allah ce wannan hanyar da ka gane nan ni na buɗe kwakwalwarka ka gane wannan. To bayanin shi zai yanda ma za mu yi mu samu aljanna, ya ce shi ni na yi wannan. Shi ne ce wa ala Allahi qasdus sabil. Shi ya ce sabilin nan ko minha ja'ir. Allahu akbar. Wallahi an yi wani aiki masallacin ga Allah ya sa albarka. Allah ka sa albarka. Allah ya saka da alkhairi. Ina jin ka duba da duma masallacin da hankalinka ya kwanta ko? Allah ya biya. Allah ya biya. To amma an gaya muna wanda ya saka da duma, wanda ya shimfida muna da duman ga bi mana wanda ya yi aikin. Ya ce min Anas, akwai wani abu in ba ku yi ba da duman ga ya lalace. Ba ku ga mutane na zuwa alwala ko su fito gida da takalminsu. Kun gane? Da sun kai nan ga malam, wani da ya tattaka barandan ga shi ya shigo da shi. Ana taka shi kaga abin na samu matsala, ana shigowa da Dauda. Sai ce kan haka akwai wani abu da ake shimfidawa cikin wannan varandan nan, haka muke ce mai ko balcony. Da shimfida cikin varanda, a shimfida nan ga da ka shigo in ka taka wannan daudan she kama daudan sannan ka shigo cikin masallaci. Ba so a shigo gidan Allah da kazamta, ba so a shigo cikin Allah da Dauda. Ya kamata da zuwa ibada wurin muke sujada muna tashi, bai kamata akwai kazanta ba. Kun gane? Shi yasa za mu yi abin da da an shigo zai riƙa kazantan nan. She mu share shi daga wurin, mu shigo cikin masallaci cikin tsafta. She na ce ya za, ya ce malam akwai wani abu da ake ce mai astroturf. Wai kun san shi? Ka san shi? Astroturf na wai green grass na ma na bature. Kwakwalwan bature yayi shi ma wa yakhluqu ma la ta'lamun. Domin shan da ya gana Allah, shi ma ya doki na Allah ne yayi me? Yayi nashi, nashi nan ba nashi wanda don kwakwalwan shi na Allah ne, shi yasa nashi nan ma na Allah ne. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. She na ce da su Abdul Halim su je su duba min. An je an duba min astroturf na wanda za mu shimfida. Shi yasa duk abin da za a shimfida masallaci, aikin masallaci ne ko ba aikin masallaci ba ne? Manzo Allah ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Sa tunda mun ƙawata shi mun kashe wanga da mun kashe wurin 500 million. Ya fi ma wanga da duman ga wurin 500 million. Domin a sai shi kawai wurin 350 million. Muka je kuma muka sai kayan da za a zo a sa kasa, sannan shi ma wurin 150 million. Sannan muka biya mai aiki wurin 450 million. Nawa ma kenan? Ya wuce ma ko bai wuce ba? 550 million. Dan Allah sai mu bari wani abu kadan kuma ya bata wanga aikin. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Aikin bai kare ba. Da na bar aka ja ka duba min aka auna min kowani an yi shi kamar tabarma ne. Tabarman nan na da 25 years. Nan ga mun sa kamar uku, nan ga kuma an ce muka mike guda yayi. Kowane bandur guda 3500. Bandur nan guda shi astroturf nan wanda za mu shimfida masallacin nan, bandur guda haka 3500. Sai san ka ba da 3500 in an sai an shimfida naka ne kai ka ne. She zama kamar sadakatun jariya, ya zama kamar sadakatun jariya. Shi sabai Allah har ila yau muna neman mu sai tabarma astroturf nan daidai fudu. Kowane guda 3500 za mu shimfida cikin masallaci, wajen masallacin nan da kuma ta wanga ɓangaren nan. Ni da kaina da na duba abin shai na ga bayan ma in an shimfida shi zai muna amfani, zai kara ƙawata masallacin. Ko ba haka ba? Mun sa ma in ya kai waje ma a sa. Tunda ana sa a buga ball, mu mun sa a taka ai sallah.
Allahu Akbar.
Ana buga ball kai ko? To mu da mu sa shi, kai zaka sa gidan Allah inda za yi ibada. Shi sa bayan Allah manzo Allah ya ce idza mata Ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin. Inda adam ya mutu aikin shi ya kare shi abubuwa guda uku. Shine me? Na farko sadaqatun jariya, sadaka mai gudana. Daga cikin sadaka mai gudana shine me? Gina masallaci. Shi sa ina roƙonku Allahu akbar, Allahu akbar. Muna neman wanda dai sai muna guda shine 3500 wanda zai fara buɗe ƙofa. Ta amma cikin wanda zai fara buɗe ƙofar nan, kaga yanzu za mu fara, kowa bai ba da kuɗi ba ko? To ina neman wanda da kuɗin shi za a buɗe wanga abin, sawa'un ko 100 ne ko 1000 ne ko 500 ne. Ka ce malam cikin kuɗi kaza gani nan ni na buɗe ƙofa. Annabi Muhammad in ya ce fi sabilillah, yana daga cikin wanda ke ingizawa ya buɗe ƙofa Uthman ibn Affan. Allahu akbar. Uthman, Allahu akbar. Ga wani ya buɗe ƙofa da 100, Allahu, ga wani ya buɗe ƙofa da 100, wani ya ba mu 200, Allahu akbar. Ga Mustafa, kai ma Allah maka albarka.
Shi ka shigo ciki kenan. Allahu akbar. To Allah ya saka maka da alkhairi. Allahu akbar. Na'am, kowa ya sa hannunsa aljihu. Kaga aikin kenan. Allah ya ce wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Sai sa ku sa hannunku aljihu. Za mu yi ƙoƙari kan sabon sati a shigo masallacin ga mun shimfida duka mun gyara. Duk abin da ke da alaka da masallacin ga wallahi sai mun yi shi da ikon Allah. Abin da ya bari nake samun himma. Kaga yanzu haka Dr. Idris masallacin nan an ce da kuɗin shegina ba kuɗin wani ciki. Ba kuɗin wani ciki. Haka ya sa kuɗi ya doko tun daga kasa haka. Kaga yana da shi kenan. In kana da shi Allah kake ba. Da ya ba Allah yau aka sa cikin ramin nan, kaga ko ba yi komai ba lada ya kai gare shi. To limisli hadha fa'idu. Saboda irin wanga rana ake cewa kowa ya taimaka. Shi yasa muna son wanga aikin da za a yi mu ga cikin ku waɗanda za su fara wanga aikin. Kowane tabarma guda 3000, Allahu akbar, ga wani ya ba mu 200 Ghana cedis. Kowane abin nan tabarma guda shine 3500. Ina roko ku taimaka mu yi wanga aikin ga, za mu fara tun daga wanga satin in Allah ya da kan sabon sati, Juma'a, Asabar, Lahad, kan ku zo kun zo ku iske shi nan gashi nan. Mun mutu mu tafi, ba wanda zai tafi da wanga kayan. Masallacin ga kowa bai zuwa da shi ko ina, POP bai zuwa ko ina, fankan bai zuwa ko ina, haka za ta tafiya ana dawowa, ana tafiya ana dawowa, amma ladan ka ya biyo ka inda kake. Shi yasa Allah ka ba mu ladan. Ku saka hannu aljihu ku taimaka fi sabilillah. Allahumma ighfir li abdika Sheikh Tawfiq, Allahumma ighfir li abdika Sheikh Adam Baba, Allahumma ighfir li abdika Sheikh Abdul Samad, Allahumma ighfir li abdika Dr. Idris, Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم وجازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم.